Alhamdulillahi, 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 muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana lokacin da za a nuna wannan fim ɗin. Wannan fim Kayi Nayi fim ne wanda yake ɗauke da wasu abubuwa, na farko na nishaɗantarwa, amma kuma cikin koyarwa nishaɗantarwa, domin abubuwan da ke ciki abubuwa ne wadda yau da kullum suna faruwa a cikin rayuwa, su ne kuma muka ɗauko muka saka a wannan fim ɗin. Idan mutum ma'aboci zuwa wajaje ne kamar su kantin kwari ko manya-manyan shaguna da ake saye-sayen kayayyaki da sauransu, zai ga cewa irin abubuwan da aka nuna a cikin fim ɗin suna faruwa. Wasu mutane wadda ba ma'aikatan gurin ba ne, amma su riƙa shigowa suna kayi nayi a matsayin kamar su ne masu shagon ko kuma su ne waɗanda suke sai da wa'annan kayayyakin. A ƙoƙarin yin haka kuma suna cutar mutane. Sannan akwai irin mutane da suke zuwa su kuma kasuwar ba dan saye ba, dan illa sai dan su ɓata ta. Me ya ɓata ta? Su dinga yi musu ɗauke-ɗauke da makamantansu. Sannan a rayuwa kuma ko a unguwar da kake, za ga cewa akwai mutane masu halayya irin wa'anda za ka gansu a cikin wani fim ɗin Kayi Nayi. Wani mutum ya je ya ɗauki kayan mutane damfare su, wani ya karɓi kaya ya ƙi biya, wani kuma ya ƙirƙiro hanyar zai ce za ka samu kuɗi in ka saka kuɗi a wani abu, amma kuma da ƙarshe ba za a samu ba. Saboda haka duk abubuwan da suka faru a cikin fim ɗin nan abubuwa ne wanda yau da gobe suna faruwa a cikin rayuwar mutane. Jama'a su fito kwansu da kwarkwata su kalli fim ɗin nan, domin idan ka zo kallon fim ɗin nan za ka fahimci cewa abubuwan da suke ciki ka san su, kuma akwai hanyoyi da ake iya bi don a gyara su.
Gaskiya fim ɗin Kayi Nayi fim ne da yake faɗakarwa ba kaɗan ba fa jama'a. Magana ta gaskiya shine in za a lissafa fim masu ma'ana waɗanda za a saka su a cikin masana'antar nan, waɗanda duk wanda ya kalla zai ilimantu da wani abu da yake faruwa a cikin al'umma na cutar da al'umma. Duk wanda ya kalli fim nan dole sai ya wa'azanci, ya faɗakartu, kuma sai ya je ya gaya wasu a kiyaye da abu kaza da abu kaza da abu kaza. Ba zan faɗe su ba saboda wanda yake saurare ya zo ya kalla domin ya tabbatar da waɗannan abubuwan da muke faɗa gaskiya ne. Fim ne mai wa'azantarwa gaskiya. Gaskiya an yi abubuwan ban dariya a cikin wannan shirin, amma a cikin waɗanda ni suka fi bani nishaɗi, Sani Danja da kuma Sadiq Sani Sadiq. Gaskiya waɗannan mutanen sun bani nishaɗi ba kaɗan ba sosai a cikin wannan shirin na Kayi Nayi. Duk wanda bai kalla ba ya zo ya kalla, domin ba kalla ba za a baka labari, amma ba za ka ga yadda mutane maza da mata masu aure da 'yan mata da wanda kake musu kallon mutane masu kirki, masu shekaru kamar mutanen arziki, amma duka taron macuta ne. Dole sai an kiyaye. Da hakan kuna so ku kiyaye to ku kalli Kayi Nayi.
Gaskiya a fim ɗin Kayi Nayi ya zo da abubuwa da yawa, kuma na farko dai kamar dai comedy ne, fim ne na ban dariya, amma kuma akwai saƙonni gaskiya sosai, wanda abubuwan da suke faruwa ne yau gaskiya. Mutane ba imani, damfara, 419, yahoo yahoo, gashi nan dai. So kuma yana nuna mutane duk wani abu da za ka yi ka san irin yadda za ka wato dinga kula da harkar rayuwarka. Amma fim ya yi kyau kuma alhamdulillahi zai ɗaukaka insha Allah.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun fito daga kallon fim ɗin Kayi Nayi, kuma fim ya burge, za ka yi dariya, akwai kuma darussa da dama a cikin wannan fim na musamman na zamantakewa na yau da kullum da ake, wanda zai sa mutum dole ya shiga taitayinsa, ya san da wa zai yi mu'amala, ya san ya zai alkinta abin da yake da shi, sannan da kuma sa ido a kanka. Role ina na so role ina saboda kusan zan iya cewa a fim ɗin ni ne kaɗai mutumin kirki. Saboda amma alhamdulillah fim ya yi kyau, jama'a sun fito sun kalla, kuma waɗanda ba ku zo ba ku zo ku kalli fim ɗin Kayi Nayi. Har yanzu ana nuna shi a Film House da ke Ado Bayero Mall a cikin garin Kano. Ku zo ku kalli Kayi Nayi.
To alhamdulillah, alhamdulillah, abinda muka zo muka kalla a wannan fim abu ne wanda ko da yaushe ake buƙatar a gani ko kuma a faɗakar, a wayar da kan mutane. Gaskiya an yi tunani wajen fito da abubuwan da suke damun mutane, musamman a zamantakewar mu, wadda daman haka ake buƙata a wayar da kan mutane akan abubuwan da ake cutar su, musamman wannan kasuwancin online din. Akwai na gaske, amma dai wanda aka ce akwai na ƙarya kuma waɗanda wasu ban sani ba sai a rubuta su. Haka magana harkar filaye, haka maganar yadda dai ake wannan cuku-cukun kamar yadda kuka gani a cikin wannan fim. To duk abubuwan da suke faruwa a cikin zamantakewa, saboda haka in mutum ya gani ko da zai je wani ciniki irin wannan, kaga sai ya kiyaye, ya tabbatar da ya bi dokoki ta inda zai bi, ya tabbatar ya yi sahihin ciniki ko kuma wata sahihin mu'amala.
Ina fatan duk wanda bai kalli wannan fim ba ya zo ya kalla, domin faɗakarwa ne wanda shi ma zai je ya gaya ma wani, ya sanar da wani, ko ya farkar da wani akan abubuwan da suke faruwa akan wannan. Gaskiya alhamdulillahi, jaruman sun nuna iya abun iya bajinta, wadda kuma daman kaga fuskoki ne waɗanda aka sani da wanda ba sani ba, amma kaga rawar da suka taka a matsayinsu na masu faɗakarwa, abin zai burge ka. Na gani alhamdulillahi, duk da ni ma na san irin wannan abubuwan suna faruwa, amma yanzu abin an kwakulo min wani kuma wanda za a iya rubuta na kawai magana filin nan. Kaga an sai da fili lakadan ba azalan ba har da na masallaci, amma dai ga abin da ya zo ya faru daga baya. To ina fatan mutane za mu faɗaka, za mu fito mu garzayo mu zo mu ƙara kallon wannan fim, dan ni in Allah ya da gobe ma ko gobe da jibi ma yana shigo dan ƙara kallo. Na farko dai za ka nishaɗantu, za ka wa'azantu, kuma duk wani abu da kake buƙata wanda zai baka nishaɗi, in ka zo da hawan jini to a nan za ka fita 0% ne. Ina fatan waɗanda ba su zo ba su yo hanzari su taho don su kalla, don akwai nishaɗi kuma akwai faɗakarwa, daɗin daɗi kuma akwai wa'azi ma a ciki, wanda tsakanin kama da mu'amalarka da matarka, tsakanin ka mu'amalarka da abokinka, tsakanin ka mu'amalarka da yan uwanka, san da su za ka yi mu'amala. Na gode, na gode, na.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kusan duk abin da zan faɗa akan wannan fim na Kayi Nayi zai iya zama kamar zuga kai ne ko kuma yaban kai. Zan iya bar wa masu kallo su shiga su kalla su ga me aka yi a ciki, su kuma faɗi abin da kowa ya iya gani. To, kawai abin da zan yi kira shine da shi al'umma wanda ba su kalla ba su zo mu kalla tare, wataƙila za su ga wani abu da ni ban iya fahimta ba, su kuma bani gyara sai a gyara gaba. Wannan shine makasudin abin da ya kamata in faɗa.
To, Kayi Nayi dai fim ne ba ɓoyayye ba. Bi ma'ana abin da nake nufi, fim ne ba ɓoyayye ba. Akwai fim ɗin da aka yi a shekarun baya, Kalan Dangi. So duk wanda ya kalli Kalan Dangi ya san fim ne mai faɗakarwa da nishaɗantarwa. So sai kuma aka ce ga wani fim ci gabansa. So duk inda aka ce ci gaban abu ne, ka san ya fi na baya kyau. So duk wanda ya kalli Kalan Dangi, to in dai yana so ya kalli fiye da abin da ya kalla a Kalan Dangi, to sai ya zo ya kalli wannan fim ɗin mai suna Kayi Nayi, domin akwai faɗakarwa da yawa tare da nishaɗantarwa.
Eh, gaskiya abin da zan ce, fim ɗin nan ya burge ni sosai, kuma na tabbata masoya na ma idan suka zo suka kalla zai burge su sosai, saboda fim ne da yake faɗakarwa kuma yake nishaɗantarwa. Kai, ba zan da iya ba da labari a cikin fim ɗin ba, sai dai wanda ya kalla.
Ya nishaɗantar, musamman ma ga mutane masu damfara, su san cewar fa akwai ranar ƙarshen su. Wannan shine babban farin ciki na a ƙarshen fim ɗin da na.
Masoya na, ku zo mu kalla tare. Wanda ya san bai kalla ba kada ya bari a bashi labari, ya zo domin mu kalla tare.
Wanda ba su zo sun kalla ba, an bar su a baya, saboda in ma an baka labari zaka ji ba kamar dai da zaka zo ka kalla ba, amma ya kamata dai ka zo ka kalla, shine kawai.
Sai kun zo.
To, ni gaskiya abin da ya burge ni a cikin wannan fim din na Kayi Nayi, yadda aka faɗakar da mutane illar siyayya ta online, ko kuma mutum ya zo kawai baka san shi ba ya ce zai karɓi kayan ka ya siya, ka ɗauki kayan ka ka bashi, baka san shi ba, babu wata ƙwaƙwarar alaka. Kamar dai abin gaskiya ya burge ni sosai. Gaskiya kiran da zan yi ga wanda ba su kalla ba, su yi ƙoƙari su zo su kalla, saboda gaskiya wannan fim din in suka kalle shi za su yi ilimi sosai a cikin shi, kuma sannan su ma za su gane illolin wasu abubuwan da ɗan adam yake yi wanda bai sani ba kuma yana yin kuskure a ciki.
Hakikanin gaskiya, fim ɗin Kayi Nayi yana daga cikin fina-finai waɗanda ya kamata a rinka yin sa a wannan zamani, saboda yadda harka ta yi yawa, irin su quick cash ɗin nan da ake yi, irin su Ponzi scheme ɗin nan da ake cewa mutum zai kai kuɗinsa a ninka masa kuɗi. To wannan fim ya faɗaka sosai ta yadda ya nuna illa irin wannan abubuwa. Saboda haka ina kira ga jama'a da cewa lallai su zo su kalli wannan fim na Kayi Nayi, domin ya nishaɗantar kuma ya faɗakar, sannan yana ɗauke da saƙo wanda muke buƙata a daidai wannan lokaci.
Ya faɗakar, ya nishaɗantar, kuma mun ƙaru da abubuwa, musamman kamar yadda in ka shiga kasuwanni marasa shago za su tare ka a hanya, a shiga da kai wurin da bai kamata a shiga da kai ba, a haɗa baki da wasu a damfare ka ko a cuce ka. Muna buƙatar 'yan Hausa fim a ci gaba da yin irin waɗannan fina-finai, domin zai ƙara wayarwa da al'ummar musulmi kai. Idan mutum ya shiga kasuwa, ya dinga zuwa yadda zai siya abu kai tsaye, ba wai idda kafin ya siya ba da kuɗi ba.
Gaskiya fim ɗin Kayi Nayi ya yi kyau, ya burge ni, saboda yanda ake ba da labarin fim ɗin, sai ni kaina ban taɓa tunanin zai yi kyau ba sai da na zo na kalla. Ya burge ni fim ɗin, na rantse da Allah.
Ya ƙayatar da ni gaskiya, kuma ba ma ni kaɗai ba, ya ƙayatar da mutane da yawa, kuma an wayan masu da kai.
Saboda a gaskiya wannan abu yanzu shine yake addabar da mutane a cikin kasuwancin da yake faruwa a yanzu.
Fim ne wanda ya tara shahararrun jarumai waɗanda idan ka kalli cast ɗin da yake cikin a fim ɗin Kayi Nayi, za ka iya kiransa mega cast. Kuma fim ne wanda a zahirin gaskiya mun daɗe ba mu ga fim wanda wato jaruman suka yi ƙoƙari gurin tabbatar da sun nishaɗantar da masu kallon su kamar wannan fim ɗin ba. Za ka ga ina murmushi ni tun da na shigo, tun daga sun ɗin farko na fim ɗin har na fito, wallahi da na gama kallonsa dariya nake yi, domin fim ne kawai wanda za ka ci dariya. Bayan dariya kuma fim ne wanda ya tattare wasu abubuwa da suke damun mutane. A zahirin gaskiya yanzu mutane sun dage sai sun yi kuɗi ko ta halin ƙaƙa, kuma wannan shi yake jawowa a yi musu damfara ko kuma a yi musu zamba cikin aminci. Kuma ka kalli fim ɗin nan, irin zamba cikin aminci ta zamani, wata wadda ake yi a social media, wata 'yan dabaru, wata bin bokaye da malamai, to irin su ne a cikin wannan fim ɗin. A taƙaice fim ne wanda ya ƙunshi abubuwa guda biyu: ya ƙunshi nishaɗantarwa, za ka yi dariya, sannan kuma akwai faɗakarwa ta yadda mutum zai tattala dukiyarsa ga barin faɗawa hannun 'yan zamba cikin aminci.
Gaskiya tsakani ga Allah, wannan fim ya fita inda ya kamata. Darasin ya gamsar da mu, ya gamsar da masu kallo. Wannan fim din yayi kyau inda ya kamata. Muna san hakan. Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara buɗi.
An yi fim ɗin ya ba darasi ta abubuwan da yake faruwa ya mu cikin al'umma a irin wannan lokaci yanzu haka. Gaskiya fim ɗin ya faɗakar sosai yanayin kasuwa, 'yan damfara ta wani ɓangare daban-daban. Gaskiya fim ɗin ya ba da ma'ana sosai.
Ina kira da duk ma'abota son kallon fim Hausa su zo su kalli wannan fim din, saboda za su ji daɗin kallon wannan fim. Wannan fim ne mai kyau wanda zai nishaɗantar da kai kuma zai faɗakantar da kai. Wannan fim ne mai ma'ana sosai.
Gaskiya wannan fim din ba wani abu zan ce ba, yanzu yanzu nan na fito daga ciki, na nishaɗantu kuma na shagaltu da wasu abubuwa, saboda dariya har waya ta ce sai da ta faɗi wallahi, saboda na ji daɗin kallon fim ɗin. Ni kaina ya ƙawatar da ni kuma na ƙaru da wasu abubuwa da yawa da ɗan kalla.
A wanda wasu kalla wasu hanzarta su gaggawa zuwa, domin wannan cin ya ƙawatu kuma ya akwai nishaɗantarwa sosai a ciki. Alhamdulillah.
To a gaskiya a shi shirin Kayi Nayi ya sami ingantaccen shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai, wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Duk da ganin wannan fim ɗin ba abin mamaki ba ne, saboda ya saba. Wannan ba shine shirinsa na farko da ya saba jajircewa ganin an kawo ingantattun kayan aiki da kuma fitattun mutane ba. So ta wajen ɓangaren wannan shiri, gaskiya dama shi shirin yanda na yi kallonsa, dama ɗaiɗaikun mutane ne fa a cikin wannan masana'anta za su iya shirya irin wannan shiri, domin shiri ne da yake buƙatar mutane da yawa, sannan yana da buƙatar nutsuwar shi mai shiryawa wajen zaɓo jaruman da suka dace su taka wannan rawar. Sannan kuma ga irin kuɗin da aka kashe wannan fim ɗin, gaskiya babu da za mu ce wannan shiri sai dai mu ce a 'yan kallo su yi tururuwa wajen kallon wannan shiri domin su ga irin ingancin da ya samu.
Wannan fim ɗin Kayi Nayi, na shiga na kalle shi, gaskiya I'm very interested a kansa. Fim ɗin yana ɗauke da saƙonni daban-daban. Farko yana ɗauke da saƙonni na mutane wanda suke charming mutane, wato an ce charming kamar shine damfara kenan.
Gaskiya na taso ne tun daga Jigawa State. Ni na kalli abin a YouTube ɗin Abubakar Bashir Mai Shadda. Na zo ne da in ga fim ɗin, kuma na zo gaskiya na yi.
Fim yayi alhamdulillah.
Amma fim ɗin ya burge ni gaskiya. Su Abubakar Bashir Mai Shadda, Allah ƙara kamfanin sa albarka, domin sun faɗakar da al'umma a wannan. In dai ka kalli wannan fim ɗin, ni ko 5000 na bayar ma ni ya burge ni, domin ina cikin tsakiyar abin damfarar. Allah ya taimake ni kuma ta dalilin wannan fim ɗin ya zama izina a kaina kuma da sauran al'umma.
Gaskiya na samu nishaɗi da kuma faɗakarwa a cikin Kayi Nayi, saboda ya ƙunshi abubuwa da yawa da yawa grouping yayi.
Okay, basically I have learned to be very careful when dealing with people because you don't just give your money to anybody. You need to be trusted. They need to be sure that yes, this thing I'm into is supposed is right. And then personally, as an individual, you shouldn't cheat people because no matter what goes around will come back to you. So you should be very careful and honest in anything you do. That's it. And I enjoy the movie, of the truth. It's the best I've seen so far. It's a good one. And I must commend the director and every other person.
Gaskiya fim ɗin ya yi kyau, ya ba da darasi sosai wallahi. Ya yi kyau sosai fim ɗin, ba abin da za mu ce sai godiya.
Gaskiya ya ilmantar da ni, ya nishaɗantar da ni sosai. Abinda zan ce sai dai Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka. Gaskiya fim ɗin nan yayi.
Muddin aka ci gaba da ci gaba da irin waɗannan fina-finan, Allah ya so abin da ake nema na ci gaba za a same shi, saboda za a wayar da mutane da kai game da san su farga kowa san da yadda yake da ciki, saboda duniya ta riga ta canza yanzu. Kowane lokaci an samu ci gaba na harkar yaudara ta cin amana ta kasance ko ina zan ruwan dare a Najeriya. Saboda haka ga wanda bai kallaci wannan fim ba, yana da kyau ya kallace shi.
Kuma fim ya yi kyau, ya yi kyau. Ina kiran masoya gaba ɗaya waɗanda suke faɗin jihar Kano da wanda suke wajen jihar Kano, ku zo ku kalli wannan fim mai suna Kayi Nayi, wanda kuka kalla zai ba ku nishaɗi, zai ba ku farin ciki, zai ba ku tausayi, zai ba ku abin al'ajabi, sannan kuma zai ƙara muku ƙwarin gwiwa akan wayewa akan wasu abubuwa waɗanda suke faruwa a cikin tsakankanin wannan abubuwa da suke faruwa na rayuwar al'umma na wannan lokacin.
Fim ɗin dai Kayi Nayi faɗakarwa ce wanda ake musamman a zamanin nan da muke ciki yanzu. Akasari abin da aka yi faɗakarwa kan shi akan yaranmu matasa. Domin za ka ga yaro ƙarami bai fi shekara 12 ba 13, amma yana da tunanin babba ɗan shekara 50 ko 60. Saboda ya karatun da suke yi da maganar kwamfuta da suke riƙe a hannunsu. Domin harka ta 419 harka ce wanda sai mai ilimi, wanda yake da ilimi zai yi. To fim ɗin Kayi Nayi mun yi shi ne don faɗakarwa cewa yara matasanmu domin su guji shiga da halaka da abokanan banza, kar su ɗauki irin waɗannan ɗabi'u. Tunda ɗabi'a cuta ɗabi'a ce mara kyau, ko ba gaskiya ba. Mutum ya yarda da kai, kai amanarsa ce, kai amininsa ne, amma in ya tashi sai ya je ya maka zamba cikin aminci. Da haka nake kira ga masoyanmu su ɗauki wannan fim ɗin da mahimmanci domin su sa 'ya'yansu a gaba su kalla, su yi musu faɗa akan abin da yake tafiya. Tarbiyya tana da daɗi, amma idan kika yi wa ɗanki tarbiyya sai kiga cewa ya haɗu da abokanai a waje, ƙarshen ta wanda ba su ne ba suna sa shi akan hanyar da ba ita ce ba, ko ba gaskiya ba.
Gaskiya babban abin da ya fi burge ni a cikin wannan fim ɗin, yadda aka yi amfani da hanyoyi musamman wajen isar da wani saƙo, kamar karatu ne wannan abin. Ni na ɗauki wannan fim ɗin Kayi Nayi karatu ne, zan yi amfani kuma da wannan karatun har ƙarshen rayuwata, domin duk wayansu hanyoyi an yi bayani yadda masu sayar da filaye suke zuwa su cuci mutane, an yi bayanin yadda 'yan kasuwa ake samun gurɓatattu a cikin 'yan kasuwa suke cutar mutane, 'yan kayi na yi kenan na cikin kasuwa. An yi amfani da su kansu mata na cikin gida, yadda wata za ta je ta karanta wata ƙarya banza ta zo ta cuce ta, gashi wata har za ta yi wa 'yarta aure, amma saboda wata ta kwaɗaitar da ita wata gurɓatacciyar hanya, ta ɗauki wannan kuɗin da za ta yi wa 'yarta biki ta je ta yi amfani da shi a cikin wata business wacce ba ta da inganci. Ƙarshe dai abin da ya tattara suka je kotu. Wannan ni na ɗauka karatu ne wannan kayi na yi. Ina kira da duk wanda ma bai zo ba, tsakani da Allah izo ya kalla, izo Film House Cinema, izo ya kalli wannan ƙayataccen shirin fim na Kayi Nayi.
Gaskiya dai fim ɗin Kayi Nayi yayi kyau, dan na daɗe ban ga fim irin wannan na Kayi Nayi ba. Yayi kyau sosai da sosai, akwai darasussuka kala-kala.
Ina kira da jama'a da duk wanda bai kalli wannan shiri na Kayi Nayi ba, to ya sauri ya garzayo Sinima Shoprite ya zo ya kalli wannan fim ɗin.
To ina kira ga wanda ba su kalli wannan fim ɗin ba, gaskiya da su zo su kalle shi, saboda fim ɗin nan akwai ƙayatarwa a cikinsa sosai da sosai.
Eh, gaskiya dai saƙon nan tura game da wannan fim ɗin shine wanda bai kalla ba dai ya samu ya zo ya kalla. Dan akwai harkoki irin kamar su wannan da ake yi da rashin gaskiya da cin amana da kuma ɓangaren zamantakewa na aure, zaka ga mata da miji suna abubuwa na rashin gaskiya ga al'umma.
Fim ne gaskiya da yake faɗakarwa kuma yake ilmantarwa, saboda fim ne da yake nuna mutane illar abokai wayanda za su haɗa kai suna yin damfara. Fim ɗin Kayi Nayi ya koya mutane darasi kamar yadda ake nuna damfara ƙiri-ƙiri. Mutane ya kamata son kuɗinsu ne yake jawo musu irin waɗannan abubuwan. Sai a kiyaye, a sani cewa arziki Allah ne ke bayarwa, ba sai ka bi ta wani hanya ba, sai dole dole kai sai ka yi kuɗi. Kar su sake a bar su a baya, saboda fim ne da ya faɗakar kuma ya ilmantar. Mutane za su koyi darasi akan fim ɗin Kayi Nayi sosai. Ku zo mu kalla tare. Na gode.
Wasa kan dai fim ɗin Kayi Nayi ba abin da za a ce sai dai a ce alhamdulillah, don fim yayi yayi makwarai yi yayi. Fim ne da yake magana akan 'yan damfara. Yanzu ko banza kan mutane za a an wayar da kan mutane game da harkar damfara da kuma irin business da mutane za su sa su kawo kuɗi, a ce ka kawo kuɗi a tallata ma wata kasuwan, kuma Bacin ƙarya ne ba wannan harkar. Gaskiya fim ɗin yayi, akwai faɗakarwa sosai a cikin shi. Abin da zan ce gaskiya ga wayanda ba su kalla ba, gaskiya an baku a baya. Ku zo ku kalli Kayi Nayi, ku ga meye a cikin Kayi Nayi nan da ake ta kayi nayi kayi nayi.